Alright, barka da wannan lokaci. So a daidai wannan zan muku tutorial ne akan yadda ake amfani da Walink, wato inda zaka converting WhatsApp number ɗinka into a link, yanda idan customer ɗinka yana neman ka baya buƙatar sai yayi saving WhatsApp number ɗinka, da ya danna wannan link ɗin da kai content da shi kawai zai zo WhatsApp DM ɗinka kai tsaye. So zaka tafi browser ɗinka ne da farko, ko Opera ɗinka ko Safari, duk dai wannan waya kake amfani da shi, sai ka je ka sa create.wa.link. Ok, kuma wannan website ne wanda kakka ji wani tsoro ko wani haufi, WhatsApp ne suka yi creating nasu officially na kamfanin WhatsApp baki ɗaya saboda masu yin business. Kamar yadda nake faɗa, business ya riga da ya dawo online. So kada ka bari ya zamanto cewa kana wai ko ma'aikaci ko ɗan kasuwa baka amfani da business ɗinka online. Ok, so abin da zan faɗa a nan shine sai ka sa number ka. Wannan duk rubuce-rubuce ne, in kana da lokaci za ka tsaya wannan duka kamar instruction ne akan yadda za ka yi amfani da shi. To alhamdulillah mu duk mun riga da mun san wannan abubuwan. So kai tsaye nan za ka sa WhatsApp number ɗinka, za ka cire zero farko. Ok, sai ka sa gashi nan 05439, yes, 397681. So nan sai kai customizing saƙon da kake so customer ɗinka ya zo da shi domin ka gane cewa customer ɗinka wane irin kaya yake saidawa, yake so ya siya. Let's say yanzu ka yi posting mota ne, let's say kana so ka saida motanka Lexus. So zai zamanto cewa za ka iya rubuta cewa "Hey, hey Suleiman, I want to buy your Lexus. Okay, I want to buy your Lexus." That's idan kana saida mota kenan, ka gane? So idan abu kaza kake saidawa, let's say for us da muke kasuwancin online, let's say ma ni yanzu ina so zan yi follow up ne da wannan number. So kawai abin da na rubuta, "Wa alaikas salam Halal Online." So da zan tura wani saƙo ne, zan yi wani content ne na cewa salamu wane wane, shin ka shirya fara kaza? So ina so domin in gane cewa mutum ya shirya farawa, kawai zai dinga zuwa min da "Wa alaikas salam Halal Online Business, na shirya farawa yanzu." Bara ku gani, generate my link. Ok, kun ga link ɗin da suka bani. So dukkan wanda yake son magana ta wancan a WhatsApp number ɗin, in na bashi wannan link ɗin kawai zai zo DM ɗina da wancan saƙon. Bara let's test this, let's be testing ko mu dinga testing aikin mu. Where is my save content? Okay. Gashi, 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 gashi. Okay, kun gani Suleiman Ibrahim Business Account. So yanzu ai wancan ɗaya number ne, ba ma na wannan ba ne, bara in sa. Bara ku gani da saƙon zai zo. Zai tafi gurin asalin wancan number 08096 menene da muka sa, bara za mu gani. Yayye, yayye. Alpha network ɗina. To network ɗina is getting low, I don't know. She? Okay, network ɗina is getting low, I think. Let me just click this again. Da yawwa. So gashi na ya taho starting chatting. So kun ga ya tafi. Wa alaikas salam Halal Online Business, na shirya farawa yanzu. I think in ka duba number kun gani 543976. So kun ga wannan kenan. So kuma za ka yi amfani da number ɗaya fa, the same number ɗaya ka yi amfani da shi daban. Let's say yanzu kun ga ai ban canza number ba ko gashi. Sai let's say ina so zan yi na kasuwancin online. Zan iya cewa barka da wannan lokaci. Let's say zan yi webinar ne. Barka da wannan lokaci. Ina so a koya mun yanda ake samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannu. Ta hanyar amfani da wayar hannu. Sunana, sai ka sa dash. Shi customer ɗin da zai zo zai sa sunan shi idan ya zo, idan ya tashi zuwa. Bara ku gani. Kun ga ban canza number ba ko? So that's mean kenan yana nuna maka cewa za ka yi amfani da number ɗaya ka yi generating content ɗinka sosai da sosai a online. Kun gani? Kowanne da nashi amma dai duka number ɗaya ne amma kuma kowanne daban. Okay? Za ka iya as much as you want. Okay? Kun gani? Kun gani? So bara mu gani. Kun ga wancan? Open link now, my dear. Starting chatting, starting chatting. Kun ga wancan wa alaikas salam Halal Online Business. Amma kun ga wannan barka ina son kaza kaza. So kun ga customer ɗinka a nan zai goge wannan da sai ya sa sunan shi. So yanzu bara mu canza wani number. Masa Ina so mu testing domin ku gani, ina so ne posting ko a group ko a Facebook ina. Okay, wannan private waya ne. So 255015. So bara na yi, let's say yanzu ina so zan yi content. So za ka sa abin da kake so ne subject to irin kayan da kake so ka dinga saidawa online. In MEP ne, za ka yi magana akan samun kuɗi online. In eco craft ne, za ka yi magana akan yadda za ka dinga craft class. In forex ne, za ka dinga magana akan forex class ne. So za ka rubuta abin da kake so. Kamar nan zan sani, "Hey, hey Suleiman, I want to join your tech academy." So za ka yi shi a harshen da kake so. My name is dash dash. Sorry. My name is the dash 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 dash. Hey Suleiman, I want to join your tech academy. Kun gani ko? So kun ga na canza number ai ko? Ai na canza number. Gashi na copy ɗin link. Na canza number, ba wancan bane. Wannan 081 ne. So bara ku gani. Wannan number da ke kan wannan wayan ne da ake yi. Kun gani? So idan na ma kaina, zai zamanto cewa ni na tura ma kaina saƙo kai tsaye. Kun gani? So amma ina so ne testing content ne, ku gani? So kun gani? Na zo na ma kaina. So bara ne testing content ne posting ko a WhatsApp ko a, let me edit this content. Sharp sharp in cire wannan link ɗin. Okay, sharp sharp. Yauwa. So yanzu kun gani? Na ce jiya da yau da kullum. Let's say wannan content ne kawai, kai assuming content ne wannan. Amma kun san yadda ake yin content. Za ka yi content ne akan abin da yake magana akan product ɗinka. Jiya da yau da kullum kana ganin yadda ɗalibanmu na Halal Online Business ke samun na ake biyan ɗalibanmu na Halal Online Business. Shin hakan baya burge ka? Idan ka shirya koyon yadda ake samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannunka, amfaninka, ka danna wannan link ɗin yanzu. So kun ga duk yanda za ka yi content, ka tabbatar da cewa ka yi call domin wanda yake karanta ya gane cewa idan yana buƙatar abin da kake faɗa, sai ya danna wannan link ɗin. So bara in zo in samu group guda ɗaya. Bara in zo in samu group guda ɗaya. Yauwa, gashi. Map support group ko? Gashi. Bara ne posting yanzun nan, za ka ga mutum ɗaya biyu, mutum ɗaya biyu za ka ga. Bara in sa wannan hoton. Yanzun nan za ka ga mutum ɗaya biyu sun biyo ni, sun danna wannan link, sun zo kai tsaye. Yanzun nan za ka ga mutum ɗaya biyu, za ku ga sun biyo. Okay? So yanzu bara mu fito kun tura aiko. Jiya da yau da kullum. Kun ga sunana na sa a content. Na dai koyar da yadda ake content a inda mutum yana bibiyan mu zai san da cewa ga yanda aka yi maganar content. Za mu ga mutum ɗaya ko biyu. To da har yanzu dai ba wanda ya zo. Ban sani ba ko saƙon namu bai zo ba ne ko mutanenmu ba sa kusa. Ina mu, ina mu. Na dai san yanzu zan fara ganin message. Haf, haf, ga Hafsat nan. Hey Suleiman, kun ga ai abin da muka rubuta ɗazu da muka generate. Hey Suleiman, I want to join your tech academy. So Hafsat saboda ta karanta wannan saƙon ka danna. So wannan content ɗin idan kai post ɗin shi a Facebook, TikTok, Instagram, everywhere post, duk wanda ya danna wannan link ɗin. Sai za ku ga cewa wasu za ka ce, su ce wasu za ku ga a TikTok wani gurin za su ce ku danna link ɗina na bio. Duk irin waɗannan link ɗin ne. Kuma kowane kasuwanci kake za ka iya amfani da shi. Kowane kasuwanci kake za ka iya amfani da shi. So kun gani za su dinga zuwa da "Hey Suleiman Ibrahim, I want to", kun gani wannan ta ma kusan danna sau biyu. "I want to join your tech academy." Bata ma tsaya ta canza sunan ba. So duk dai mutum dai da ya zo wannan ka gane cewa yes, wane wane ya zo koyan abu kaza ne ko sana'a kaza ko abu kaza. Bara in goge kafin. So wannan shine yadda ake creating wa link. Kuma da number ɗaya za ka yi creating wa link ko so nawa ne, as much as you want. Za su baka different links, sai dai ka dinga amfani da shi. Guys, I wish you all the best and I wish you more success in this business.